Maraba da zuwa tashar Skit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Ka san menene ke faruwa?
Ina jin ka.
Kaga baba ya tafi kasuwa.
Eh.
Shi kuma wancan tsinan nan jiya a gaba na aka kawo shi. Ya fito ya tafi kasuwa, ya iya fito ya tafi kasuwa.
Ta yaya zai fito ya tafi?
Yanzu ka gane, mu sa mai ido, mu ma kan mu je ko ina.
Ba inda za mu je.
Gashi nan ya fito.
Ya fito da kalla wani ban karewa yake.
Kai, me na ji kuna cewa ne?
Mai ruwa ne daman ya kawo, shine muke ɗan tattauna.
Kuma lokacin kana bacci.
Eh.
Bawan Allah, lafiya?
Ayo.
Haba malam, lafiya aka jika mu?
Daman na ji an ce yaran Hausawa munafukai ne.
Kalle gajere yadda ka san taya.
Abinci fa ya kammala. Bari ɗanɗana je kinan yake. Ka ya ji maki. Bara in je in fara shiga ban ɗaki kafin na zo in fara cin abincin nan. Ba na so yana fara cin abinci fitsari ko kashi ya dame.
Ci mu ci fa ya wuce ban ɗaki.
In kai shi ya ƙwaƙwalwa.
Ai ƙanshin har tsolanka. Mu je, mu je. Sanan.
Girki ba alfa ido ma zan je na cika wallahi. Tun daga nan zan rufe ido na, tun daga nan, tun daga ban ɗaki. Saboda cin kai an rufe ido. Ba an aje wutan nan. A wajejen nan girkin nan yake, wajejen nan. Nan. Girki ga mai kare kana. Ba zan gyara zama ma. Mama!
Na rantse da Allah, kai fa jiya fa ba a ƙarasa fa kallon nan da kai fa a gidan kallo ba.
Wallahi Allah.
To yake ci muci an gama da wuri fa ake kulle gidansu ƙarfe 7 ba.
Kai dan cikin uwar kaza fara fa na nuna ma idan muna magana gare ni samun baki. Ta ka ci gaba sa su zo nuna ma wani abu.
Mu je to.
Sa su nuna ma wani
Service ɗin nan na gani. Din nan na gani.
Dan dambe da damuna dan kwale ke samu baki.
Kai ci muci.
Kai zan ma ƙarya ne? Kai, ban taɓa ma ƙarya ba. Ka ƙyale wannan munafikin, ka ƙara kallo na ka ci uwarka. Ta.
Sas munafiki ne, ƙarya yake yi.
Akil, ya kaji lamarinta?
Gaskiya an zalunce ki.
Kai, gaskiya an zalunce ki. Da ina da ina mutane suka daina miki posting da kuma binki.
Hatta a Twitter ma mutane suka daina bina. Haka babu shi ma ya ji kunya. Ya ji ba daɗi sosai akan yadda haɗin aure na ya zo ya wargaje. Na
Gaskiya dai abun ba daɗi, amma ki haƙuri ki koma.
Na zo nan ne in sheƙe wannan abokin kisho ɗin, kuma ba zan bar shi ba. Zan yi aure ne kawai bayan na sheƙe shi.
Kai, ina gun aikin, ya na ganka a nan?
Hutun wata ɗaya na karɓa wajen aiki.
To saboda mai kayan shi hutun wata ɗaya?
Domin za mu more cin amarcinmu. Za mu sha soyayyarmu. Samsam babu mai damun mu.
Au, haka ka faɗa?
Fatima waye to? Je ki duba.
Akil, ya dai?
Barka. Kai ne, ya kai ka same mu?
Akil, ya aka yi ka same su?
Mahaifiyar Fatima ce ta bani bayani.
Fatima, garin ya mahaifiyarki ta taimaka mai?
Sadaukar da rayuwarsa fa yayi domin ya ga ya haɗa mu mun samu farin ciki.
Idan Atansha ta zo, kada ka sake ka sa sunana.
To sai sunan wa?
Sunana, ni nan, sunana, sunana.
Waye kai?
Waye kai to?
Babu Rawo Kote.
Daman kai ne ka raba auren Atasha?
Kwarai da gaske, ku Indiyawa ba ku iya rayuwa bisa gaskiya ba, kuma ba kwa ganin darajar mutum iri na.
Ni ba ɗan Indiya ba ne, za ka ansa zargin da ake ma ne?
Za amsa zargin da ake mun mana domin wanke zunubaina. Mai ilimin taurari ya ce dole na taimaki masoya. Ku masoya ne ko ba haka ba, kuma kuna neman taimako na?
Haka ne.
Yawa.
Ba tsayawa zaki kina kallon su ba, ki tambaye shi.
Kai, gaya min waye haɗa ku aure sannan ya taimake ku ka fece, waye shi?
Ni ne nan, ya kai.
Kai ne wato, me yasa kai hakan to?
Tambayar ka ake, me yasa kai haka?
Wace irin manzan tambaya ce wannan? Me yasa yara su yi gunguri a makaranta saboda nishaɗi? Me yasa suke sashi tayar mutane nishaɗi? Ni ma na yi ne saboda nishaɗi.
Akil, me yasa ka zo nan?
Mutanen Cambridge ne suka matsa sai na zo nan, shi yasa na zo nan.
Ke kin yadda?
Zo nan.
To amma Cambridge ai a Ingila take.
Akil, Cambridge ba Ingila take. Me ka zo yi nan?
Eh, haka ne. Da yake za su buɗe reshe a nan ne, kuma dama ni ne suke so na zama shugaban reshen.
To ke kin ji.
Oh.
Ya take faman tambaye ka amma kai kuma ba za ka tambaye ta ba?
Amma ke kuma ya haka? Ko muni da aka zubarwa da kima bata ɗaga hankali bai da kika damu da auren nan. Amma shine hadda hawa jirgi zuwa Spain wa za ki karatu?
Oh, dama karatu kika zo yi nan.
Ba na zo nan dan na yi karatu ba ne. Wani na zo sheƙewa.
Shiga, Akil, kana ji?
Wa kenan?
Wanda ya lalata min aure na, wannan abokin Kisho ɗin.
To ke ta aka kika san yana Spain?
Na samu labarin cewa Kisho bayan auren sa nan wajen ya zo. Hakan yasa na nemi makaranta a nan.
To yanzu me abin yi?
Saboda haka da zarar na kama Kisho, dole sai ya gaya min wannan abokin nasa.
Akil, ya kamata fa ka sanyayen mata da zuciyarta.
Me zai hana ki saurari waƙoƙin tausayi na Kishore Kumar? Duk zai sake ki manta da wannan Kishore ɗin.
Hawa ke kuwa, ki daure mana ki haƙura.
Sai na hukunta shi. Na fuskanci matakar jin kunya a Facebook. Haka mutane suka daina like wa hotuna na. To dama me amfanin ɗaukan selfie tun farko? Abun gwanin haushi.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallon tashar Saskit TV Interview. Muna so ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗora. Muna sa labaran Kannywood a wannan tashar tamu, sannan muna sa interview comedy, sannan muna yin comedy, sannan kuma muna yin kafce, duk abin da ya danganci dai abin da za mu fahimtar, faɗakar da kuma wanda za mu nishaɗantar da ku. Muna so ‘yan uwa sai ku ci gaba da danna mana subscribe. Muna godiya, muna godiya sosai da sosai. Sai an jima.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode.
Ai kuma za ki bar shi ya je?
Eh, na sani. Me yasa?
Kina ganin ya mari
To babu makawa sai sun wulaƙanta shi.
Hajiya Nafisa, me kike yi a tsaye? Ki nemi guri ki zauna.